Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a dandalin nan naku na Daily Life Issues with Amina and Adama, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Jama'a, barkanmu da wannan wata mai alfarma. Ramadana. Gashi ƙanshin Ramadana ko ina, ko ina ya bice. Kowa ya shirya zam, ana cikin lokaci. To Ubangiji Allah ya gwada muna farkonsa da ƙarshensa lafiya. Waɗanda suka riga mu da ma za su tafi a wannan wata ko bayanta, Ubangiji Allah ya ba su kyakkyawan tafiya kuma ya sa mu gama lafiya da wannan duniya, amin. To kamar yadda kuka sani, ga mu mun dawo a wani sabon shirin inda za ku ji me muke ɗauke da shi yau, amma kamun nan bari mu ji daga gefen Malama Adama.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da ganin wannan wata mai alfarma. Ubangiji Allah ya bamu alkhairan da ke cikinsa, sharrukan da ke nan Ubangiji Allah ya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da su. To kada ku manta dai bibiyan shafukan namu domin ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi subscribing yadda da mun ɗora zai zo muku kai tsaye.
Kamar yadda kuka sani, har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To maudu'in namu na yau dai, kamar yadda kuka saba, za mu je mu sha shayi sannan mu dawo insha Allah. Ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
Jama'a, barkanmu da dawowa. To kamar yadda kuka sani, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke kawo muku zantuka akan matsaloli na rayuwa na yau da kullum. To maudu'in namu na yau dai shine, kai Malama Adama, wannan taken maudu'in nan yana ɗan burge ni. Haka haka muka sa maudu'in. Amarenmu a yau daidai ne? Amarenmu a yau daidai ne? Wannan maudu'i idan mutum ya ji shi ya kamata ya zama da shauƙin son ya ji me zai biyo baya. To amarenmu, kamar da muka sani, ga mu mun zo gare ku, sai ku bi mu a hankali ku ji me muke tafe da shi. Malama Adama, hau, Suda mai bakin magana. Kin dai san kullum Allah ya albarkace mu da auren raki ko? Na anan ya ake faɗa?
Yanzu tun ɗazu waye magana? Ni ko ke? Wace ce Suda to yanzu?
Ke auren raki ko? Ana aure, kullum ana aure dai, ko da yaushe. Eh, masu mata na ƙarawa, marasa mata suna yi. Wayanda kuma ma ba su da hali suna haƙuri, kamar yadda Husaini ta mara ita haƙuri sai da Allah ya kai shi ga ɗauko ‘yar bafilatana daga can can hayin banki ake ce magana inda ake hawa saman nan.
Mandala.
Eh. To jama'a, a gaskiya aurarrakinmu na yau akwai inda ake ɗan samun ‘yan mishkiloli wanda muka ɗan hango, mun ɗan haska fitilar mu mun hango, muna son mu yi magana mostly ma akan amare, new brides. New brides, there are some mistakes you make.
Daɗe.
Yeah, that we need to discuss about. Sa amare. Wato Malama Adama, amare akwai inda suke ɗan yin ɓarna kaɗan. Idan ma'ana amare waɗanda za su isko su matan masu auren miji mai mata kenan. Eh, su muke magana, ba amarya da za ta auri saurayi ba. Amarya da za ta auri miji mai mata, da ita muke. To ke amarya, akwai 'yan kurakuran da kike, amma ni ba zan faɗa ba, bari in bar Malama Adama ta shiga cikin bayani. Malama Adama, bismillah.
To bismillahir rahmanir rahim, ranki shi daɗe amarya mai shigowa ko kuma amarya da ke already a ciki. Ina muku barka da wannan lokaci da jinjinan ban girma sosai. To, Kurakurai da zan ce, okay, ba wai an ce laifi ba ne, amma muna magana ne, muna calling attention ɗin amarya ta riƙa putting uwar gida into consideration.
Na'am.
Eh, ba wai an ce laifi ba ne, amma a yayin da kin san akwai wata da zaki isko, to sai ki ɗan tsahirta irin waɗannan ɗabi'un. So kamar misali, za ki ga wacce ake nema, kamar mutum ya ga yarinya yana so, an biya sadaki, an yi komi, tabbas confirm tashi ce, kawai biki ya rage a yi.
Na'am.
To a daidai irin wannan lokacin sai ki ga wai ita ce za ta koya mishi komai.
Na'am.
Sai ta maida kamar wadda ke gidan kamar bai ma tare ma da kowa. Sai ki ji wai ƙarfe 2n dare, haba amarya, ya kamata ki yi considering cewa a daidai wannan lokacin fa yana da mata kuma yana tare da ita a wannan lokacin. Sai ki riƙa putting yourself into her shoes. Shin ni in ni ce aka min haka, ya zan ji?
Zan ji daɗi.
So sai ki ji wai ƙarfe 2n dare sai ita budurwa sai ta ɗau waya. "Hello, darling, ka tashi ka yi sallar nafila."
Tashi ka yi sallah,
Ka tashi ka yi nafila.
Me kan kwakwa.
Lokacin nafila.
Me kan kwakwa kenan.
Wai amaryar da uwar gidan da ke gidan, wai ita bata san da ta tashi. Kila baki ma sani ba, kila lokacin ma suna kan sallaya. Baki ma sani ba, kina can kina iya yi kina kawai.
Kina iya yi. Kuma ita ba sallan take yi ba.
Ba fa shi alarm ma fa za ta sa ya tashe ta. Wai saboda kawai wai ta burge shi.
Tsabagen iya yi.
Eh, ta burge shi, ta kuma cusawa uwar gida baƙin ciki. To in kika cusa uwar gidan baƙin ciki, me riba ki?
To kada ku manta, kada ku manta akwai wannan. Zan kwangwala miki kai.
Ya kamata ki san ke ma mace ce. Wallahi namiji ne, kamar da ake cewa namiji ba dan goyo ba ne, ba wai ina abin nan ba ne, amma fa wallahi what goes around aka ce comes around.
A to daman dan goyo ne. Ke yanzu kina iya goya Hussaini Kyamara in ban da hauka? Dama ina ni ba kakaran ba ni ba ne, wace iya goyo.
To abin kenan, sai ki ga again kuma lokacin sallah asuba sai ki ji kirin kirin ta kira a waya. Kila suna cikin baccin su, in ma ba mai tashi sallah asuba ba, kila ma a lokacin ya tashi sallah asuban. Ko kuma na yar tare da matan suna dan bacci, sai ki ji kilin kilin kilin, "Hello habibi, lokacin sallah yayi." Wato shi ma ya zama soko, bai san lokacin sallah ba sai in kin kira shi.
Sai in kin kira Malama Adama, ja mu je, ja mu je.
Ko matar tashi ba san lokacin sallah ba sai in kira. To ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata amaren mu su riƙa considering. A riƙa considering uwar gida.
Na'am.
In ba ki da kishi yadda zaki isko, ba laifi ba ne. Yawa, sai kamar irin wuraren dinner.
Eh, in an zo aure kenan.
Haba, in aka zo aure sai ki ga ana yi, ana kwanta ma miji, ana abin nan, duk abin nan da ake ƙarshen ta fa uwar gidan ta attending bikin, tana wurin. Sai ki ɗan considering
Ba empathy.
Babu ɗan tausayi, babu ɗan consideration. Sai ki ga ana zarya, ki ga ana ƙoƙarin jawo miji, ana ƙoƙarin habba.
Kamar Kamar wa'anda na gani bayan auren su.
wa'anda haƙuri.
A lokacin auren ba dai na ga ya buga wani irin kneeling down, ya kawo fulawa. Wai shi a dole bature ne ko bami Ko ba zagaye zan ce mishi uku.
Allah fa.
Ya wani duka iyalinka suna kallo, mata na kallo, kallo, jama'a.
ƴaƴanka na Ƴaƴanka na gani.
In kika yi magana yanzu sai ta ce ai rana ta ce. Ni ma ai kamar yadda ta yi a baya ya kamata. Amma akwai bambanci, baki auri saurayi ba.
Baki auri Me mata
Me mata kika aura. Kar ki manta yanzu da kika shigo da fara da iya raba kwana za a yi. Za a raba girki ne.
Za ki hana wannan ne?
Wanda ta auri saurayi kuma ba haka ba ne. Ta zo ita kawai ta sha shagalinta abinta. So ko mu so ko kar mu so akwai bambanci. So ya kamata wannan ɗaga ƙafan. In ba ɗaga ƙafa duk kika gama wannan sharholiya yana haifar da ƙiyayya tsakaninki da wanda zaki isko.
Sosai.
Don magana gaskiya ne, ba wanda zai ji daɗin haka.
Wallahi.
So ya kamata idan aka je aure dinner nan ba a ce wai kada ki yi ranar ki ba. A'a, ku yi duk abin da za ku ɗan taka da komi daidai gwargwado, amma kada a kawo wani, kin ga ko a Turai fa emotional display ba a yarda ba a yarda da haka.
Ƙwarai. Public display of emotion, ƙwarai.
A nan ne A PDI aka ce ko PDD. PDE nan ne na ga ana duk wannan irin sharholiya a fito ana nuna. Wallahi a Turai ana hana irin wannan abu.
Wata fa amarya fa Da gangan fa za ta yi bidiyo, mijin bai ma san fa me za ta yi da shi ba. Za ta je sa a social media. Ana ruguma ana, wallahi shi bai ma san ina za ta kai shi ba.
Kawai. Don cin mutunci.
Za ta je kawai don ɗaya ta ci mutuncin uwar gida, ta sa a social media, ya ana rungume rungume a social media ana ne.
To haka bai kamata ba.
To irin wannan gaskiya bai kamata ba.
Amma dai kafin mu gama yi ma amarya faɗa, bari mu je Na ga Malam Hussaini Tamara ya ɗauki kofi ya matsu. Eh, bari mu je mu ɗan. To jama'a, barkanmu da dawowa Daily Life Issues dai ne with Amina and Adama. Kamar yadda kuka sani, mun kwana inda muke magana akan ɗabi'un amarya a wurin biki ko Malama Adama, kin san ko ko an gama bikin ma, in aka dawo ai wurin zamantakewa.
Social media da
Kai, ni Aminatu na ga wasu da a video clip din wannan Valentine da ya wuce. Ya yi aure, ya ƙara aure, ta yi wufu da shi, irin wannan ne da ake ce ma wuf.
Ta yi.
Eh, to wato tana da abin hannunta kenan. Kai, wato kin ga duniyar na in an rena ka sai a gama da kai kana tsaye ba ka ma gane. Wai sai a ce wai mata na da kwaɗayi. Ashe mazan ma su ma lagiretos ne, suna lagirewa. Wato tun da ya aure ta da abun hannunta shikenan fa.
Shikenan.
Abun Valentine ɗin nan, in kika ga abun da suka dinga yi. Har a wani video clip ɗin su na ga an sa "First wife dey see shege." To that is not fair. It's not fair.
Ba kyau.
Wallahi shaye-shaye, latse-latse, tanɗe-tanɗe, shafe-shafe, ga sunan ba abin da ba su yi ba a bidiyon nan.
To ina wai kunyar tamu ta 'yan arewa ne?
Ina kunyar tamu?
Ina Kunyar tamu?
Wai dole ne sai an zo social media an yi wannan? Ai ko menene an san za ku yi can cikin ɗaki. Amma ya kamata a raga. To Malama Adama, haka ne abin fa ke ta tafiya. Ba kyau, ba kyau, don maganar gaskiya shine ba wanda zai so haka.
Babu.
An san right ɗinki ne, eh, mijinki ne, kin aure shi, amma ba wanda zai so haka. Ko ba haka ba, Malama Adama?
Ƙwarai.
Yawwa, na ji ran nan kina gulma, ke ce wai su ma uwar gida suna da yake ke uwar gida ce ma, amma kin yi ƙoƙari. Kin ce su ma suna da nasu ko?
Gaskiya uwar gida suna da nasu su ma waɗanda aka isko ɗin. Don ba kowace amarya ce ke zuwa da irin wannan sabgar ba. Za ki wata amarya tarbiyyar gidansu ma ba za ta bari ta yi irin wannan abun ba. Za ki ga she's responsible, ta zo da girmamawa da abin nan a wurin ita uwar gida. Amma uwar gida maimakon ta kwantar da hankalinta a zauna lafiya, to lokacin sai ki ga ko dan ba a ɗanɗana mata irin waccan rayuwar ba ce, sai ki ga tana wani jijjin kanta, sai ki ga amarya na ƙoƙarin bin ta, yaya kaza kaza, ki ga ta anti kaza, ki ga tana wani jijjin kanta, ta dinga tsurfa, ta ja wannan rigima yau, gobe ta ja wannan.
Ba a yi mata irin wancan ba, ba a yi mata irin wancan ba. Me kan kwakwa. Me kan kwakwa.
Me kan kwakwa kuwa. To ya kamata su ma uwar gida su hankalta, su lura da abubuwan da suke faruwa yanzu, because kaso 80% na amarin da ake kawo yanzu, wallahi sukan zo ne don su raba gidan. Kiga sun zo da wannan iyayen. To idan aka kawo miki saliha baiwa Allah da ke ƙoƙarin nuna miki girmamawa, tana binki, sai ki Sai ki rusunar da wannan abin nan igon naki, ki karɓe ta, ku zauna lafiya.
Sai ki karɓa.
Tunda abin nan ne is inevitable.
It's inevitable. You cannot stop it.
Gaskiya. To
Eh, abu ne wanda an riga haka tsarin yake.
To ya riga ya faru, sai ki yi haƙuri duk yadda kike ji, ki danna wannan kishin, sai ku zauna lafiya tunda bata zo miki da tsiya ba.
Kwarai.
Yawwa.
To ke Malama Adama, ai mu koma kuma wajen amaren nan. Ai so da yawa sai in ga 'yan matan yanzu za su hau social media suna cewa su ba a aure su ba, an ƙi auren su, kaza kaza, rim suna son aure. Har na sha ganin waɗanda ma za ki ga suna kamar suna faɗa ne da uwar gidan da ke can gida. Dole ku bari mazan ku su ƙara aure, billahi lazi. Shine nake tambaya. A irin wannan abun da suke yi, a hakan za su sa matan su yadda mazan su su ƙara aure?
To abin kenan.
Tunda an san da an kawo ki, mata ta san an kawo mata bala'i.
An kawo mata bala'i.
Da an kawo shi kenan sai ki are ki yahe. Ki yi duniya kamar babu kowa. Kai! Har dai a birnin Kano, a birnin Kano na sha kallo. Ka ga yadda ake yi ana shi mutumin an mama da shi kamar wani toy, kamar ɗiyar roba. Sai yadda aka yi da shi a juya shi na wata da na gani, in kika ganta 80 by 80. Ta sa shi.
80 by 80 ba.
Kin dai gane. Gashi shi kuma ɗan ƙiƙiu, ta sa shi cikinta, ta dinga murtsuka yadda kisan an ɗauki muciya ana tuƙa tuwo, haka ta dinga yi mishi babu kakkamtawa.
Super mama kenan zaki ce.
Su Yawa, super mama dealer, dealer, top deal kenan. To wannan abun bai kamata ba. Mata, tunda kuna son ku shigo gidajen mutane aure, ya kamata ku yi shimfiɗar da Za a yadda da ku, a karɓe ku. Don duk da kuke gani fa, wanda ke wurin nan tana da ɗan nata fawa. Ta riga ki wurin nan, ta fi ki daɗewa cikin abun nan, ta fi ki sanin mutumin nan. ‘Yan uwan shi sun fi saninta bisa gare ki. To ki bari, give the, abin da Bature ke cewa, give the devil his due. Ki yi naki, ke ki yi naki, ki kyautata. Idan kika kyautata, bata ita in bata ɗauki girmanta ba, ta je tana ta sakarcin ta can, ke dai wallahi Allah zai wanke ki. Kuma in bata yi hankali ba, sai Allah ya dawo ya ɗora ki bisa gare ta. Amma kin ga wannan irin garajen da kuke shigowa da shi, koko da kin ga tunda ba ta da komi, ki so wannan, ki so wannan, ki ta oppressing ɗinta. Saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, huɗubar bankwana, ya faɗa a ciki, ya ce, "Do not oppress and do not be oppressed." When you oppress people, saboda kina da abu kin zo, shikenan, ki yi wannan ki wuce, ki yi wannan ki wuce. In ni ce ke ma, wani lokaci in na ga baiwar Allah nan mai kirki ce, saliha, wallahi akwai ran da ma zai mata dan wani cefane in bata, in ce ta ba mai gidan. Don kawai in taya ta, ita ma ta dan daga daraja ta. Ba komai ba ne, Allah ne gani, shine ke saka miki da alkhairi. Shine kuma zai baki wannan charisma din da duk abin da kike nema. Duk iya yin ki, wallahi ba za ki iya ba kanki komai ba. So ya kamata amaren mu ku bi a hankali. Matan mu da ke can waje, duk abin da za ka yi, innamal a'malu binniyya, ka kyautata niyya. Kuma za a saka maka ne a daidai gwargwado da niyyarka. Kina son ki shigo gida, to ki yi shimfiɗa mai kyau, ki tsarkake zuciyarki.
Me yasa kike ganin yanzu auren da an yi shi da an rabu, da an yi shi da an rabu? Ke da kika zo kina iya yi, kina wani, kina kauɗi, sai ki fita wata 2 kin fita. Kin bar uwar gidan da kika isko.
Kuma ku ne me ake cewa da Larabci? Ifta ne ko menene? In baka iya Larabci ba akwai matsala.
Wai ifta.
To da Fillanci jangirde ne. To
Babu dole ki da Hausa.
Za a yi jangirde da kai. Idan kika kawo matsala, su ne masu yawan jangirden nan fir za ki ji ai wajen road, ai wajen road, saboda iya yi. To jama'a, ya kamata mu dawo mu yi abin da ya kamata. Aure ba wasa ba ne. Idan kika samu gidan da zaki shiga, da Allah ki yi tsari mai kyau. Ke dai ba ruwanki da komi wani sheri ne mutum zai maki. Amma ki zo da zuciyarki kyakkyawa, ki zo da kyakkyawan mu'amala, waɗanda kika isko nan ki mutunta su. Eh, kin riga ki naki kenan, Allah shi zai zaunar da ke gidanki kuma ya saka miki da alkhairi. To jama'a, kar ku shagala, bari mu je mu dan kurɓa shayi mu dawo kafin mu ci gaba da bulala. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke tattaunawa akan maudu'in mu na yau mai taken amaren mu a yau daidai ne. Kada ku manta haka muka ce, wato abubuwan da ake aiwatarwa kenan. To mun kwana inda muke ma amare jan kunne da uwar gida ma muna gaya mata idan ta samu amarya da ta zo da ladabi da biyayya, ta ɗauki girma. Kada ta ce tana kankan ba kuma ta sai da ɗan mutuncinta. To yanzu za mu dawo daga za mu dawo za mu jiyo kan uban gida. Oga kenan. Oga sai Allah. To oga, ungo naka.
Ogan ma?
Bulalata. Eh.
Oga?
Eh, oga, ungo naka.
Ba ruwa na, ina gefe.
Malama Adama. Shin ina da tambaya. Su mazan nan da in za su ƙara mata, idan suka je wurin aure suna yadda ai ana wa'annan abubuwa da su. Shin kina son ki gaya min gawawwaki ne, ba su da rai, ba su da tunani, ba su da ƙwaƙwalwa a kai ne?
Wallahi abun ni ma yana ɗaure min kai. Because cewa ake wai mu mata muna da raunin hankali. Maza ne masu hankali. Amma sai in ga ni da ke da raunin hankali, Allah ba zan yi abin da wasu mazan suke yi ba. Ba zan yi ba. Allah. Sai ki ga kin ga duk irin rashin sukunin nan da ake samu tsakanin amarya da uwar gida. Wallahi maza ne ummul haba'isi. Su ne number one cause of wannan issue din.
Ku saurara
Tun kafin amarya ta shigo. Tun tana waje kana dan zuwa taɗi. Zaƙin soyayya, zaƙin soyayya fi zuma a wurina. Ya kwashe ka, ka lula.
Ka kwashi ɗan sirrin uwar gida duk ka barrata ma abin nan.
Akwai gulma.
Yan budurwa da kake nema.
Akwai gulma.
Ai ba ta min kaza, ai wallahi zaune kawai nake da ita, haƙuri kawai, wallahi zama haƙuri kawai. Kwanan nan na gani a Instagram wata amarya tana cewa ita ta rasa tunda ta shigo sai ta ma wa sanfewa yake ma a ɓoye yana ma amaryar shi ta yana cewa ya yi missing ɗinta kaza kaza, bayan ba haka ya ce mata ba. Cewa ya ta ishe shi, ya gaji da ita.
You see?
Ya gaji da ita, shi yasa ke son ya ƙara aure. To yanzu sai ga kullum in ma su fita suka sai suna riƙe hannu suna soyayya, da ɗan abu ya faru sai ya ɗauki waya ƙir ya kira ta ya gaya mata. To me kenan? Ita ba haka ya nuna mata ba. Wallahi a Instagram amarya ta fito ta koka tana Yanzu bai ja matsala ba kenan.
To ka gani. Shi ya ja matsala. Shi ya ja matsala.
Sai ya fita ka je ka kwashi duk ɗan sirrin uwar gida ka gaya ma amarya ai ƙazama ce, ai kaza, shi yasa nake son in aure ki saboda ki zo ki gyara min gida. Ta yaya za a yi ta ji daɗi ta so ta shigo? Ba haka za ta shigo ba? Ai gani nan dama na zo ne don in gyara gidan.
Dole za ta shigo, ita ce master.
To shi yasa wani lokacin ma ba laifin su ba ne. Daga mazan ne, su ne suke hure musu kunne, suke wannan abubuwan da kike ganin suna yi da bai kamata ba.
Sannan da abun nan da muke faɗi, in an ka zo kai kamar wa'annan da na gani inda an zauna ana musu interview, wallahi in aka musu tambaya guda sai saka su yi carab da juna, kuma wallahi wai mata ne da shi da 'ya'ya a gida.
Da 'ya'ya a gida.
Sai su yi carab da juna, riƙe ma suke da hannu. Kai jama'a, ba a raga ido ta ido. Mu a nan arewa mun san an koya mana ta ido fa.
Kyau, musulunci ma hana cin fuska wallahi.
Eh, ba kyau cin fuska. Wannan ba wai an ce wai ana takura muku ne a auren ku ba. Mu mata ne, ni ma wallahi ina son a yi min haka nan. Wallahi da a ce za a auri mai mata yau, ni ma ina son in fito in yi wannan abu in shakata. Amma gaskiya zan ɗaga ƙafa, ba zan yi haka nan ba. In ni ce na samu kaina a wannan, ba zan yi haka nan ba, saboda zan zauna ne in kalli duk inda adam malam adam in ka raga, wallahi za a raga maka.
Za a raga maka wallahi, tabbas haka ne.
Inda ma baka tunani.
Haka abun yake.
Dole za a raga maka wata rana. Ba a hana ka soyayya kamar da kuma, amma to some extent. Amma ka je ka lafta kneeling down, ka miƙa fulawa, sannan ka zo an zo interview, da an zo interview rugub sai abu da an hana ka yi a ɗaki ba za ka jira ba. Kin ga shi yasa na ce bari in zane shi, kina ganin kamar wasa.
Wallahi ya ci zana.
Malama Adama, har yau jiya mazan nan da kike gani wani lokaci wato lamarin su na bani mamaki. Idan aka ce miki namiji mai wanda ya aure yana da mata da 'ya'ya, wani abu ya sa ya bar 'ya'yan nan, ƙila waccan matar ba ta da lahiya ko ba ta nan ko an bar shi da daga shi sai 'ya'yan nan sai wannan matar. In kika ga yadda ake mai da yaran nan bola, wasu yaran fa har rasuwa suke yi.
Har
Baban su na kallo. Ina wannan dan uwanmu ɗin nan da aka ɗauka aka kai shi wurin yayan shi, yayan shi ne ko kawun shi riko. Eh, matar ta dinga gana mai azaba, ba ta bashi abinci, ba ta bari yayi magana da kowa, sai ta rufe shi cikin ɗaki kamar fursuna.
Ba ta bashi abinci. Kawun na kallo.
Yana kallo yaron haka zai je makaranta.
Wai kai ke da gida fa.
Babu takalmi, babu komi, ba uniform mai kyau, komi a yage.
Kai ke da ita. Na bai iya magana.
Sannan ga nata dan uwan, komi sai a yi mishi tsaf, yana kallo. Wani lokaci sai ki ga shin biri ne ko wani iri, ba tunani, wai kuma da ai magana zai ce wai shi ni namiji ne, tunani na yafi na mata.
Iya magana.
To ina zaka nuna min tunanin ka yafi nawa?
Tun daga mace tana mulki.
Yes, ka ba ta tana mulki, in ba ta da hankali kai ba ka da hankali. Ba za ka iya ka gaya mata gaskiya ba.
La ƙala bai ce mata.
To wannan abun muna kira ga magidanta. Idan ba za ka bature ya ce, "If you cannot stand the heat, don't go into the kitchen." Idan ba za ka iya ba, kaka sa kanka. Dama Allah bai dora maka dole sai ka ƙara mata ba. Idan za ka ƙara mata, ya kamata ka tsaya ka yi ma kanka tsari. Kai ko ruwa fa mutum zai sha duniyar ga alama, akwai kyau mutum ya yi tsari ko an ce ka zauna ko ka yi relax, ka sha in sips, kana sha a hankali yana shiga.
Ko akwai yadda aka ce ka sha. Ka natsu.
Duk abin da mutum zai, yana da kyau ya yi mishi tsari. Idan za ka ƙara iyali, ya kamata ka yi tsari yadda kake son gidanka ya zama. Kuma ka bai kallon yanzu kana biye mazaƙin sweet candy ko milk candy na yanzu, ɗan sigan da ke ciki. Don abu ne na har abada wanda zai stretching. So ka yi ma kanka ginin da abun da ke iya ɗaurewa, abun da zai ɗore tafi haka nan ba tangarɗa. Ba abun da zaka cunkushe ka yi yanzu ba, gaba a je ana samun matsala. Maza, ina kira gare ku, ku gyara. Wannan tsari naku bai yi ba, akasarin ku kuna haifar da matsaloli a gidajenku. Idan kun je ƙarin aure, soyayya ta ibe ku, shikenan sai ku manta da komai. Sai an jima a dawo ana nanaye nanaye, lokacin kuma nanaye ba zai yi aiki ba. To ya kamata kowane mutum ɗan adam, idan zama haɗa ka da shi, ka san muhimmancin shi.
Ya Allah amarya ce mai shigowa, ya Allah uwar gidan ce mai shigowa. Kowa ya san muhimmancin kowa. Mai gida ya san muhimmancin mata ne, mutunta kowa. Yaran da ke cikin gida a ja musu kunne su mutunta wanda kenan, su mutunta mahaifiyarsu da wanda ta zo su mutunta ta. Kowa na da amfani. Mutum sai ya maka rana inda baka tunani. Ko ba haka ba, Malama Adama?
Sosai ne.
Ba haka ba ne?
Ƙwarai haka ya kamata.
Ki ƙara ja musu kunne, ki ƙara ja musu kunne.
Ƙwarai haka ya kamata. Idan ka nuna ma kai ne fa zaka nuna ma amarya cewa matarka ta gida tana da daraja da kima a wurinka. Don haka idan ta shigo zaka ga haka za ta tafi da ita. Haka za ta ɗauke ta. Amma in ka nuna mata ai banza ce, ai kaza ba na son ta, shikenan da ta shigo me za ta yi? Tsire ni da sauransu. So in ka so a yi zaman lafiya a gidanka, ya kai mai gida, za a yi zaman lafiya. Idan ka so a yi zaman tsiya, za a yi zaman tsiya. Don haka a kiyaye.
A ƙarshe, social media ba hauka ba ce. Kuma ba dole ne sai an ɗauki soyayya an kai social media ba. 'Yan matan yanzu da ku nike. Ki yi soyayya ki a cikin ɗaki da ke da mai gidanki, ba wanda ya hana ki. Don Allah a daina zuwa social media ana cin zarafin matan da an ka isko a gida da 'ya'ya. 'Ya'ya suna nan suna kallo, nan ba da jimawa kaɗan ba za ki ga sun girma. Abin da duk kika haifar wallahi da shi za su tunkare ki. Kada ki dawo gobe kina nanaye nanaye kin manta ke abin da kika yi. Zai dawo ya shafe ki. Saboda haka a jama'a ya kamata mu natsu mu yi abin da ya kamata saboda mu samu kyakkyawan maslaha. Babu abin da ya kai zaman lafiya a duniya. Duk inda aka ce an zauna lafiya to za ga abubuwa suna tafiya da sauƙi kuma kowa zai ji daɗin kowa, ko? Ko ba haka ba, Malama Adama? To jama'a, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu na yau da ke da taken a amarenmu na yau daidai ne. Ba haka muka ce ba?
Haka.
Amarenmu a yau ko? Daidai ne. Eh, wato abubuwan da ake yi daidai ne. To a nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i. Kada ku shagala, Malama Adama za ta yi sallama da ku.
To masu kallon mu, sannunku da ƙoƙari, sannunku da kallon mu. Muna muku jinjina sosai. In ba da ku ba, ba za mu zauna a nan muna gabatar da wannan program ɗin ba, don haka muna godiya. Kada ku manta garzayawa dai shafukanmu na YouTube, Facebook da Instagram domin ku yi subscribing yadda da an ɗora zai riƙa zo muku kai tsaye a screen ɗinku. Ku huta lafiya.
Rayuwa ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Rayuwa ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Rayuwa ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Rayuwa ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Rayuwa ta yau da kullum mun zo. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa kuyo duba.